Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji, babi na 49. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Ustaz ya farfaɗo, kuma ya yi farin ciki da ganin iyayensa. So yake ya tambaya ina Ustaza, amma ya kasa. A ransa yana tunani ko haka kurum ta ƙi zuwa wajensa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Yanda babban mutum ya farka, Allah ya sa Rudayya ta farka. Abu kwana 3 shiru. Zuciyar Ustaz ta buga, ya kasa cewa komai. Bayan likita ya ga jikin Ustaz, Ustaz ya buƙaci a bashi waje zai gana da likitan da ya yi wa Rudayya gwaji. Dakta ya numfasa ya ce, "Bari na fara maka bayani. Neurology, wannan ɗaya daga cikin ɓangaren likitoci ne. Wannan ɗaya daga cikin ɓangaren likitanci ne, wanda ya keɓance da cututtuka kaɗai. Ita kuma nervous system wata hanya ce ta sadarwa wadda take kula da aiwatar da aikin jiki na motsi da ji, sensation da tunani, thought and emotion. Nervous system ta ƙunshi ƙwaƙwalwa da ɓargon ƙashin baya, wato spinal cord, da kuma dukkanin sauran jijiyoyin da suka haɗa da sauran jiki da ƙwaƙwalwa da ɓargon ƙashin baya. Ga kaɗan daga cikin ire-iren cututtukan da ya shafi neurology. Buɗe system ɗin dakta ya yi, Ustaz na bin shi da idanu yana jin tsoron abin da zai ji na game da binciken. Dakta ya ce, "Ciwon kai mai tsanani, migraines and headaches, farfaɗiya, epilepsy and seizures, da kuma rashin iya sarrafa gaɓɓai yadda ya kamata, cerebral palsy, yawan karkaɗawar hannu ko ƙafa ko kai, Parkinson's disease, ciwon tsufa wanda yake sabbaba ko na ce haddasa mantuwa da ruɗani tare da rikicewa, dementia ko in ce dementia ko Alzheimer's disease, shanyewar wani gaɓa, stroke, jin tsananin zafi a hannu ko ƙafa tare da sauran cututtukan jijiyoyi, neuropathy and nervous damage, neuropathy and nerve disease." Dakta ya shiru yana kallon Ustaz, ganin ya rufe idanuwansa a hankali ya ce, "Continue, na ga ai kamar bacci kake ne." Ya girgiza kai alamar a'a. Dakta ya ɗora da faɗin, "Cututtukan da suka shafi ƙwaƙwalwa kamar zubar jini a ƙwaƙwalwa, brain hemorrhage, ko kuma dajin ƙwaƙwalwa, brain tumor. Waɗannan cututtukan ana kiransu da neurological disorders. Sannan kuma waɗanda suka shafi ƙwaƙwalwa kawai ake kiransu da brain disorders. A wasu lokutan likitan da ya ƙware akan yi fiɗa a ɓangaren neurology, wato neurosurgeon. Yakan yi tiyata, wato ya buɗe ƙwaƙwalwar mara lafiya domin magance matsalar da ke damun shi. Daga bayanin da na yi maka za ka fahimci neurologist shi ne asalin likitan ƙwaƙwalwa da ɓargon ƙashin baya da kuma jijiyoyi. Shi kuma psychiatrist shi ne likitan ciwon halayya da ɗabi'un ɗan adam, mental disorders. Sauran sunayen da za a iya kiran mental disorder sun haɗa da mental illness, psychiatric disorder da physiological disorder. Yanzu zan maka bayanin menene mental health da kuma mental disorders, yanda za ka fi fahimtar matsalar 'yar taka." Dakta ya numfasa domin bayani ne mai wahalar ganewa. Kuma sai ka jima da mai irin halayyar baka san yana da matsalar ƙwaƙwalwar ba. Ya ce, "Mental disorders yana nufin tattarewar wasu alamomin waɗanda sukan iya jinkintar da yanayin da mutum yake. Mental disorders. Mental disorder yana nufin tattarewar wasu alamomi waɗanda suke iya jinkintar da yanayin da mutum yake tsinkayar abubuwa da kuma yadda yake tunani da mu'amala da mutane. Irin waɗannan alamomin suna saka mutum ya shiga cikin matsanancin damuwa, subjective distress, sannan kuma suna janyo matsala ko nakasa, impairment, a game da yadda mutum yake mu'amala da iyalanshi ko kuma 'yan uwansa a gida ko abokan aiki ko kuma abokan karatunsa. Pervasive, irin waɗannan alamomin za su iya jimawa mutum yana fuskantar su, persistent, ko kuma a wani lokacin sai su zo gadan-gadan kamar saukar ruwan sama, relapse, daga baya kuma sai su yi likimo kamar an yi ruwa an ɗauke, remission, kamar an yi ruwa an ɗauke.
Daga baya kuma sai su yi likimo kamar an yi ruwa an ɗauke, remission. A wani lokacin ma su tsaya cak, single episode. Dakta ya shiru ya ce, manya-manyan abubuwan da suke kawo mental disorders sun haɗa da gado, genetics, yanayin muhallin da mutum ya taso, environment, ɗabi'un yau da kullum da aka ɗora ko aka gina mutum a kai, daily habit, da kuma yanayin halittar mutum, biology, ko kuma yawan ƙarancin sinadarin ƙwaƙwalwa, neurotransmitters, da kuma yadda suke aiki, brain chemistry, da kuma shaye-shaye, drugs. Irin waɗannan neurotransmitters ɗin sun haɗa da serotonin, wato OCD dopamine, da kuma sauran brain disorders. Ba waɗanda ake iya gano su ta hanyar yin gwaje-gwaje a asibiti kamar MRI ko CT scan. Har ila yau babu tabbatacciyar gwajin asibitin da aka iya yi domin gano mental disorders. Waɗanda suke da alhakin gano hakan su ne psychiatrists, psychologists da kuma clinical social workers. An fi so psychiatrist ya ja ragamar binciken duk wani mental disorder a ciwon, kuma shi ne ake kira da mental health professionals. Ya rufe system ya ce, kai kake tare da mara lafiyan, yana da kyau ka gaggauta zuwa wani likitan domin a tattauna da ita da iyayenta don yin sabon gwaji, amma nawa binciken tabbas ta jima tana shan kayan maye kuma ta rasa sinadarin ƙwaƙwalwa tun tana yarinya, maybe ta hanyar jijjiga ko wani abu. Dole za ta dinga ganin abu somehow. Abin da yake daidai da rashin daidai za ta gan shi na kuskure, kuma a daidai za ta gan shi. Za ta dinga yawan mantuwa, musamman abu mai muhimmanci, kuma ƙwaƙwalwarta ta samu shock na ganin wani mummunan abu ko ana tilasta ta yin abin da ba ta so. Wannan shine nawa binciken. Ya miƙe Ustaz ya miƙa masa hannu mara ƙarin ruwan ya ce, "Thank you, doctor. Na gode da zuwa da kuma bayani, zan kira ka. My responsibility, Allah ya bata lafiya, kai ma haka." Dakta na fita Ustaz ya sauke numfashi mai zafi. Ko Ridayya bola take bi, shi kam zai iya rayuwa da ita. Duk da yanzu wani irin zafi yake ji a rai. Amma dole ya mata uzuri, ya buɗe mata dukkan zuciyarsa, ya bayyana mata abin a fili, ya kuma shayar da ita abin da ta rasa kuma take buƙata. Da sauri Baba Ƙarami ya shigo ya ce, "Babban mutum, maza taso, Ridayya ke kiranka, ta yi suma babu adadi sai buga kanta take tana kiran Abi." Ba zai iya tashi ba saboda aikin da aka yi masa a mara, amma haka ya fusge ya tashi. Nan da nan jini ya fara bin ƙafafuwansa. "Wallahi ko ƙofar waje ka fita ni da kai ne. Da mutu mana, wallahi ka fita domin ganin wata Ridayya sai na yi maka Allah ya isa." Umma ta faɗa tana kumfar baki. Mardiya ta shigo haka Dakta. Junaid, Babba hankali tashi. Domin yanzu likita ya gama yi musu bayanin matsalar Ustaz. To akan me yaro da matarsa a tsare liƙa masa bazawara kuma baƙa? Ban shirya ganin mummuna cikin jikokina ba. Baba Ƙarami ya ce, ba kuma za ki taɓa ganin jikoki ba har abada. Wallahi na gani kamar na gansu domin ina zargin Mardiya ciki gare ta. Idan ka ga Muhammad ya auri wannan yarinya, sai dai idan mutuwa na yi. Kuma ko mutuwa na yi, ba shi da matar da ta shige Mardiya. Baba Ƙarami ya ce, ko? Bari magani idan soyayyar gaskiya take masa ita Mardiyan. Domin har abada Ustaz ba zai iya tarayya da kowace ‘ya mace ba a duniya, domin ko ba zai haihu ba. Sakamakon faɗuwar da ya yi a mararsa ta sauka akan dutse. Wannan jinin da kika gani yana bin ƙafarsa, to aiki aka yi masa amma ba a yi nasara ba. Shi da mace sai dai kallo. Kuma abin da baki sani ba, Muhammad da Ridayya they are couples, husband and wife suke kamar ni da ke ɗin nan. Tun a Kano kika sha alawar ɗaurin auren Muhammad Bilal Tahir Rano da Ridayya Muhammad Bilal Tahir Rano. Yanzu Ridayya matarsa ce, halak ɗinsa ce. Jikin Ustaz ne ya ɗan fara rawa. Ya yi baya kamar zai faɗi, Junaid ya tare shi jin maganar yayi kamar tatsuniya. Ta sauka a tsakiyar kansa. Baya son gaskata abin da ba haka ba ne. Abin da kuma ya fidda rai da shi ko shakka babu an faɗa ne kawai domin ganin matakin da Umma za ta ɗauka. Zuciyar shi ce ta ci gaba da matsewa a ƙirjinsa. Komai nasa na ƙoƙarin tsayawa, zafin da ƙirjinsa ke masa ne ya danna wanda yake ji a mararsa.
Duk da jini ke bin ƙafafuwansa saboda miƙewar da ya yi tsaye. Ka samu nutsuwa, babban mutum. Take heart, please. Junaid ya faɗa yana zaunar da shi saman gadon. Amma ya ƙi kwanciya. Bakin Baba Ƙarami yake kallo, yana son sake jin maimaicin furucin ko da a sigar wasa ne. Umma da ke tsaye ta ce, "Oho dai, batun aure abu ne dai wanda ba zai taɓa faruwa ba dai idan ina raye. Ko ya aure ta, wallahi sai ya sake ta. Tunda shi sakarai ne wanda bai san kima da darajar da Ubangiji ya masa ba. Ya zauna ya lalace akan wata yarinya 'yar cikinsa. Bazawara ma ragowar wani mai haihuwar yara biyu. Baƙa mummuna, a yayin da ta saka ka garari, wallahi ita ma sai ta shiga." Ta yi kwafa sosai, zuciyarta ta yi mata zafi idan ta tuna yadda Rudayya ta watsar da Ustaz akan wani. Ta saka ƙafa ta shure dukkan wani gata da kulawa da yake mata, bayan shi ne ya mayar da ita mutum kamar kowace mace. Amma ta zaɓi wani ta kasa son shi shi. Ta ɗora da cewa, "Ka yi zaton ban san komai ba? Yarinyar da ka kusa mutuwa a kanta sanda ta ce ba ta son ka, ka zauna tsayin shekaru 42 zuwa da uku. Yanzu babu aure bayan Ubangiji ya baka ikon auren mata huɗu, ka liƙe a ɗaya. Ɗiyar ma wacce iyayenta ba su nuna mata gata ba. Ɗiyar ma wacce ake tantama akan waye ubanta." Shut up, saurara haka, me yake nufi? Ina nufin abin da ka ji mana, Alhaji Tahir. Ba Alhaji Mansur da kansa ya ce ba shine ubanta ba? Ba shine ya haife ta ba, ai wanda ya mutu shi ake yi wa ƙarya. Na gode kuma saboda duk kuna wajen haka ta faru. Baffa ya rasa abin da zai ce, bai taɓa yin nadamar abubuwan da suka faru ba irin yanzu. Ya san ya yi kuskure, ya shafa wa Rudayya baƙin fentin da ba zai taɓa goguwa ba. Ya ɓata career ɗinta da kansa a matsayinsa na uba. Ustaz ya rintsa idanuwansa tare da taune leɓɓansa na ƙasa ba tare da tunani ba har ya fashe ɗin. Sai da ya ji ɗanɗano ya fahimci jini ne ke zuba a lips ɗin nasa. A tsakiyar ƙirjinsa kuwa kowanne kalami na Umma ke sauka. Bai taɓa zaton akwai ranar da Umma za ta ƙi Rudayya ba, ko ta ƙi abin da ya nuna yana son kasancewa da shi. Jijiyoyin kansa sun fito waje suna harbawa da fallasa raunin zuciyarsa. Da ƙyar ya cire idanuwansa ya kalli Mardiya da ke tsaye. Tana jin yadda ake ciwon Rudayya mutunci, wato ta samu lasisin yi mata gori. "Ke," ya ce a wahale yana lumshe idanuwansa. Ta kalle shi cikin yauƙi ta ce, "Ruwa za a baka?" "Out," ya faɗa yana nuna mata hanyar waje alamar ta fice. Kuma sai rintsa idanuwansa yake yana dafa kansa wanda yake cin kamar zai cire. Da kai da out ɗin kun ci gidanku. Na ce na bi out da gudu ban tsaya ba. Matarka ce ta sunna. Kuma budurwa. Wata dakakkiyar tsawa Ustaz ya daka wa Mardiya. Da gudu ta fice, jikinta na rawa don ta ɗauka dukanta zai yi. Shi da kansa tsawar ta bashi tsoro. Ya yi baya ya jingina da frame ɗin gadon. Kaɗaici yake so ya samu da zuciyar shi. Bayan fitar Mardiya, Baba Ƙarami ya kalli Umma ya ce, "Kin kyauta, kuma kin yi yadda kike so. Amma hakan ba zai hana ni yin yadda nake so ba. Ke ce uwar Muhammad, ni ne ubansa. Kina son Mardiya, ina son Rudayya, domin jini na ce. Ko babu aure ta zame wa babban mutum dole. Haƙƙinsa ne kulawa da ita. Sai dai kin yi a banza domin sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Kamar yadda Mardiya take matarsa, haka Rudayya take matarsa ta sunna. Babu mamaki ya zamana ita ce uwar gida. Domin idan aka bincika nata auren aka riga ɗaurawa. Can ta matse muku da kai da masu ɗaurin auren da kuma munafukar uwarta da ta goyi baya. Ko a cikin hadisi an ce ka bi uwa har sau uku kana uba. Magana ta kamar yankan wuƙa haka take akan Bilal. Ba shawara nake bashi ba, umarni ne. Kuma zan ga wanda zai tilasta ya zauna da wata bazawara muguwa butul wacce bata san halacci. Balle ban yarda an ɗaura auren ba. I will never accept her as my daughter-in-law." Tana faɗin hakan ta fice daga room ɗin. Baffa ya bi ta da kallo yana jin haɗin da suke na neman sare masa. Tunda yana ƙoƙarin taɓa zumunci kuma ahali ɗaya. Kasa cewa komai ya fice daga cikin room ɗin ya koma wajen Rudayya da ya ga halin da take ciki. Junaid ya kalli Ustaz da jikinsa har yanzu rawa yake yi. Ga wani irin zafin zazzaɓi da ke farmakar shi, a hankali ya ce, "A kira Dr. Abba." Ba Dakta Ustaz ke buƙata ba. Ka je can wajen Baffa ka kula da ‘yar uwarka, Junaid. Lokaci ne na da bata dukkan wani support da take buƙata. Ku ne yanzu take buƙatar ku, haɗin kanku ake so. Mutuwa bata san inda rai yake ba.
Bata san inda ciwo yake ba. Bata san inda ciwo yake ko shekaru yake ba. Amma mu a koyaushe ta Allah za ta iya kasancewa da mu. Kuma alhamdulillah mun yi wa zumunci hidima. Duk da ba mu da yawa. Je ka Junaid, maza je ka. Junaid ya miƙe yana jin ƙarfin gwiwa da maganar Baba Ƙarami. Bayan fitarsa ya rage daga Baba Ƙarami sai Ustaz da har yanzu idanuwansa a rufe suke. Waje ya nema kusa da Ustaz ya zauna tare da kama hannunsa ya riƙe. Cikin nasa lokaci mai yawa suka ƙara samun kusanci da ɗan nasa. Rauni irin na uba ya mamaye zuciyar Baba Ƙarami. Ya san zurfin cikin Ustaz tun yana ƙarami. Mamakin yadda zafin zuciya ya ragu sosai yake. Babban mutum, buɗe idonka. A hankali ya buɗe, sun yi wani irin jirkicewa. Yanayin da Baba Ƙarami bai taɓa gani ba. Ƙwayar idonsa tamkar ba tasa ba. Wani irin jan abu ya kwanta a ciki tun ɗazu yake ƙoƙarin yin magana. Sai ya ji tamkar hayaƙi ne zai fito maimakon furucin. Baba Ƙarami ya sake riƙe hannun Ustaz sosai, a tausashe ya ce, "Duk inda ake neman jarumin mutum kuma sadauki mai bada farin cikinsa, saboda wani ya yi murmushi, to a nemi jarumin ɗana. Muhammad, baka buƙatar damuwa a yanzu, ƙarfin gwiwa kake buƙata. Ka yi haƙuri ka daure da abin da kake ji, kar ka bari rauninka ya fito. A wannan karan kar ka yi faɗa domin Rudayya, ka yi faɗa domin abin da zuciyarka ke so, kuma take son rayuwa da shi. Bani da tabbacin menene a zuciyarka game da 'yar riƙon naka. Abu ɗaya zan faɗa maka, ka kula ka yi ƙoƙarin ganin ta zama taka. Ka yi hakan, ƙarfin gwiwarka yana ga abin da kake so." A hankali ya shiga girgiza kansa yana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, Don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan nambar ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.